Masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni game da wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da Gido 24 TV ta samu nasarar tattarowa. A daidai lokacin da wasu daga cikin al'ummar ƙasar Nijar suke ci gaba da gudanar da zanga-zanga, musamman ma kan kalamar da ƙungiyar Tarayyar Turai AU ta yi akan cewa ya kamata a sako Muhammadu Bazoum, sannan kuma a dawo da mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta Nijar. Inda dai tuni za ku ji irin yadda dubbannin matasa da dubbannin al'umma, kama da mata da yara, suka fusata, inda a yankin Filingui da kuma yankin Tawa da Yamai matasa ne da mata da yara da tsofi suka fito zanga-zanga akan kwata-kwata ba sa goyon bayan ganin an sako hamɓararren shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum. Sai dai kuma mutane da dama suna ci gaba da jefa ayar tambaya kan ƙasar Nijar akan cewa fa Muhammadu Bazoum zaɓarsa 'yan Nijar suka yi, to amma kuma me yasa a yanzu za a iya cewa kaso 80 zuwa kaso 70 cikin 100 na ɗaukacin al'ummar Nijar kwata-kwata ba sa nuna goyon bayan ganin an sako Muhammadu Bazoum, kuma kazalika ba sa nuna masa ƙauna da soyayya kamar yadda suke nuna masa a baya? Sannan kuma kazalika dai, inda za ku ji irin yadda wasu suke ganin cewa fa kamata ya tunda lokacin mulkin Muhammadu Bazoum wa'adinsa ya riga da ya zo ƙarshe, to kamata a sake shi, duk da irin kalaman da shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani akan cewa an suka sako hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum kamar sun daɓa kansu wuƙa ne. Masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku ɗan takaitattun bidiyoyi game da cikakkun rahotanni da Gido 24 TV muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin an saki hamɓararren shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum, da kuma kuna goyon bayan a dawo da demokaradiyya cikin Nijar, ko kuma a'a, ba kwa goyon bayan demokaradiyya, sannan ba kwa goyon bayan a sako hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum? Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, don wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Sakin Bazoum bai taso ba, tun da sakin Bazoum cin amanar ƙasa ne, cin amanar 'yan ƙasa ne da sun ka yarda da mu, sun ka goya muna baya. Sakin Bazoum gare mu kamar mu daɓa ma kanmu yuƙa ne, mu ce mu yi kirari.
Masu sauraro, kamar yadda kuka kalla a wannan tsohon bidiyon da muka sako muku irin yadda aka tattauna da shugaban ƙasar Nijar na yanzu, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, akan duba yiwuwar ganin shin ko za su sako hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Kun dai ji irin kalaman da ya bayyana. Shin masu sauraro, kuna ganin cewa eh, tabbas sakin Muhammadu Bazoum a yanzu hatsari ne babba ga ɗaukacin al'ummar Nijar, ko kuma a'a, a baya ne? Duk da fa'alin da ke ciki yanzu, an bayyana kan cewa wa'adin mulkin Muhammadu Bazoum ya riga da ya zo ƙarshe. Sannan kuma haka zalika dai, masu sauraro, gwamnatin ƙasar ta Nijar ta sha aikewa da Hadiza Bazoum, wato mata ga tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum, da takarda akan cewa an riga da an sake ta domin su ba sa tsare da ita, da iya Muhammadu Bazoum suke tsare. Hadiza Bazoum ta nuna kyameme ba za ta taɓa iya barin mijinta ba saboda yana cikin mawuyacin hali kuma yana buƙatar wanda zai ringa bashi kulawa. To a halin da ake ciki ba yanzu, ƙasar Nijar sun buga takarda a hukumance akan cewa matar Muhammadu Bazoum, ko tana so ko ba ta so, dole za ta daina zama a tare da shi, tunda ita babu dokan da ya ce a tsare ta, ba a tsare da ita ake ba, tana tare da shi ne, inda suke ganin cewa ci gaba da zama da take ma tare da shi a yanzu, halin da ake ciki yanzu, a doka dole ko tana so ko ba ta so, dole sai ta rabu da Muhammadu Bazoum, wanda tana kwanakin baya aka yi mata tayi akan cewa ta fita domin ita ba a tsare da ita, amma ta nuna kyameme tana tare da mijin nata, wanda ɗan nasu Salim tani dai ya amince domin ya samu ya shaki iskar 'yanci. Dubbannin ɗaukacin al'umma ne dai, kama daga mata, maza da yara, a wasu sassan ƙasar Nijar irin su Filingui, Tawa da Yamai suka fito suka nuna zanga-zangan su, musamman ma kan kalaman da ƙungiyar Tarayyar Turai ta AU ta yi akan cewa ana tsare da Muhammadu Bazoum ba bisa ka'ida ba, sannan kuma ba a kyauta masa ba, a lura da shi, irin yadda ta buƙaci a gaggauta sako hamɓararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, sannan kuma ta buƙaci da a dawo da mulkin demokaradiyya a cikin Nijar. AU ta bayyana kan cewa mulkin soja a Nijar ba alkhairi ba ne, hasali ma ta'addanci suna yawan addabar yankunan Sahel ɗin. Inda tuni da ɗaukacin al'ummar Nijar suka ji kalaman AU kwata-kwata ba su yi musu daɗi ba. Duk da irin martani da aka ta musu a kafafen sada zumunta, al'ummar sun ga hakan bai wadatar ba, sai da suka sake fitowa inda suke gudanar da zanga-zanga. Domin a ranar Asabar kusan mutum sama da 1000 ne suka gudanar da zanga-zanga domin nuna rashin amincewarsu da matsayar da Majalisar Tarayyar Turai ta ɗauka.
Wadda ke kira da a saki hamɓararren shugaba ƙasa Muhammadu Bazoum ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda ƙungiyar Tarayyar Turai suke buƙata a gaggawar sakin nashi ba tare da ɓata lokaci ba. Irin yadda dubbannin 'yan Nijar suka fito zanga-zanga ƙunsar kwarkwatansu, suka nuna kwata-kwata ba sa goyon bayan ganin an sako Muhammadu Bazoum. An gudanar taron ne a tsakiyar birnin Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar. Haka zalika a wani yanki kuma a yankin Tawa, nan ma an gudanar da zanga-zanga, sannan a Filingué nan ma dai an gudanar da zanga-zangan. Kuma kamfanin dillancin labarai na Faransa ya rawaito cewa mahalarta taron, waɗanda yawansu ya kai kusan sama da mutum 1000, yawancinsu mata ne da suka gudanar da zanga-zangar a babban birnin Yamai. Masu zanga-zangar sun amsa kiran da wasu ƙungiyoyin fafutuka suka yi ne domin yin tir da Allah wadai da ƙudurin da Majalisar Tarayyar Turai ta amince da shi kusan baki ɗaya a makon jiya na buƙatar a saki Muhammadu Bazoum nan take kuma ba tare da an gindaya musu wani sharaɗi ba. Tsohon shugaban Nijar, wanda aka tumbuke daga mulki a watan Yulin shekara ta 2023, yana tsare tare da matarsa a wani sashe na fadar shugaban ƙasa tun daga wancan lokaci. A ƙa'ida, a ranar 2 ga watan Afrilu ne wa'adin mulkinsa ya kamata ya ƙare, da idan yana kan karagar mulki kenan. 2 ga watan Afrilu na wannan shekara da muke ciki shine dai wa'adin mulkin hamɓararren shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum, zai ƙare. To amma kuma yana tsare, sannan kuma kazalika ba shine shugaban ƙasa ba. A wurin masu zanga-zangar, wannan ƙuduri ya kasance tsoma baki ne daga ƙasashen waje. A cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da aka karanta lokacin taron, ƙungiyoyin fafutukar sun bayyana matakin a matsayin karan tsaye ga ikon cin gashin kan jamhuriyar Nijar, kamar yadda masu zanga-zangar suka bayyana kan cewa ana musu karan tsaye da kuma katsalandar akan irin abubuwan da suka shafi al'amuran cikin ƙasar tasu. Inda ɗaukacin al'ummar Nijar da kuma masu zanga-zangar suka buƙaci Tarayyar Turai akan cewa ta daina tsoma musu baki da kuma yi musu karan tsaye game da musu katsalandan a cikin abubuwa da suka shafi al'amuran cikin ƙasa ta Nijar, inda suka bayyana kan cewa matsalan ƙasa na 'yan ƙasa ne, babu yadda za a ce cewa wasu ne daban za su nuna damuwa da abin da ke faruwa cikin ƙasa, domin 'yan ƙasa su ne dai suka fi sanin menene yake musu ciwo, kuma sannan su ne suka fi sanin wasu shugabanni ne alkhairi a gare su. Inda ƙungiyar Tarayyar Turai masu mambobi mutum 524 inda suka kaɗa zaɓe akan cewa ganin an sako Muhammadu Bazoum, inda kusan gaba ɗaya mambobin suka nuna amincewansu da ya gaggawan sako hamɓararren shugaban ƙasa, inda kuma suka nuna yiwuwar ganin an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta Nijar. Tamama sauraro, abin tambayar anan shine, shin kuna goyon bayan ganin kada a sako hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, ko kuma a'a, kuma dai kuna ganin cewa eh, ya dace a yanzu haka a sako hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, duba da ganin cewa wa'adin mulkin sa ya kusan ƙarewa, wanda kuwa ko da ana tsoron kada ya je ya haɗa baki da wasu ƙasashe, ko da kuwa an sake shi, kwata-kwata bai da wani access da gwamnatin Nijar tunda wa'adin mulkin sa ya riga da ya ƙare? Amma wasu kuma suna ganin cewa idan aka yi duba da irin kalaman da Abdurrahman Tchiani ya, kamar yadda muka sako muku a farkon bidiyon, wasu na ganin cewa tabbas magana Abdurrahman Tchiani gaskiya ne, domin a yanzu aka ce za su ko Bazoum, tabbas zai iya zuwa ya je haɗa kai da wasu ƙasashen ƙetare waɗanda kuma za su iya bawa Nijar matsala, domin har fa kawo yanzu kusan shekaru 2 kenan da 'yan watanni da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, har yanzu Nijar na fuskantar matsaloli daga ƙasashen Turawan ƙetare waɗanda kwata-kwata ba sa ƙaunar ci gaban mulkin soji a cikin Nijar. To amma abin da yake damun mutane shine waɗanda suke nuna kan cewa ba sa ƙaunar mulkin soja a Nijar suna yawan faɗa ne akan cewa suna duba makoman Nijar ne. To idan makoman za su duba, tunda al'ummar ƙasar Nijar sun nuna kan cewa su fa suna goyon bayan Muhammadu Bazoum, me zai sa ba za su ƙyale su su musu fatan alkhairi ba, matuƙar idan tabbas dama cewa da gaske suke? Inda suke ganin dacewa kamata su ƙyale al'umma su ci gaba da gudanar da mulkin su, tun da 'yan ƙasar Nijar da dama sun nuna kan cewa suna goyon bayan ci gaba da mulkin gwamnatin CNSP, inda dubbannin al'ummar ma Nijar suke bayyana kan cewa Abdurrahman Tchiani ko kuma sojawa su ci gaba da mulkin Nijar har abadan abadina, domin ko a yanzu sun fuskanci cewa tabbas mulkin sojawa a cikin ƙasar Nijar alkhairi ne, saɓanin irin yadda dimokuraɗiyya ta gudanar da mulki a cikin ƙasar ta Nijar. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa, inda wasu na nuna ganin goyon bayansu da mulkin dimokuraɗiyya, wasu kuma suna nuna goyon bayansu ga mulkin soji. Kusan dai kowa ba za a hana shi faɗan ra'ayinsa ba, domin kowane ɗan adam yana da irin nashi ra'ayoyin da yake iya bayyanawa. Yasa dai kuma masu sauraro muke so a daidai wannan gaba muke so da mu yi amfani da irin naku ra'ayoyin, mu ji irin naku ra'ayoyin.
Akan Muhammadu Bazoum da kuma gwamnatin CNSP, akan wa kuke buƙatar su ci gaba da gudanar da mulki, soji ko kuma dimokuraɗiyya? Duk dai muna buƙatar jin naku ra'ayoyin, musamman ma idan 'yan ƙasar Nijar ne ku. Duk da a yanzu mutane da dama sun riga da sun waye, suna ganin cewa mulkin soji fa shine alkhairi, duba da irin yadda duk ƙasashen da sojoji suka kifar da gwamnati zaka samu ana yawan samun ci gaba mai ɗorewa, sai dai kuma zaka samu ƙasar tana fama ne da matsaloli, duba da irin yadda Turawan mulkin ƙetare ba sa ƙaunar soji su ci gaba da mulki, saboda idan aka yi juyin mulki duk wasu harƙalla da ƙasashen Turawa sojojin suna datsewa. Wanda har yanzu dai Faransa tana da burin ta ga ta dawo cikin Nijar ta ci gaba da gudanar da al'amura a cikin ƙasar. Wanda su kuma ɗaukacin al'ummar Nijar daga cikin kaso 80 cikin 100 ba sa ƙaunar ganin Faransa ta dawo ta ci gaba da gudanar da mu'amala a cikin ƙasar ta Nijar.